Wani saurayi ya bayyana dalilinsa na son auren jaruma Hadiza Gabon a kan a ba shi Naira miliyan 10. Wani matashi a shafinsa na sada zumunta wato Facebook ya bayyana ya fi son a aurar masa da ficacciyar jarumar shirya fina-finai ta Kannywood wato Hadiza Aliyu Gabon da a ba shi kyautar Naira miliyan 10. Ga dai rubutun da ya yi kamar haka. Da a bani kyautar Naira miliyan 10, gwanda a aura min jarumar Kannywood Hadiza Gabon. Wannan ikirari da matahin ya yi ya kawo cece-kuce a sashen mai da martani, inda kuma labarin ya ɗauki hankulan mutane. To ga dai kaɗan daga cikin martanin da mutane suka riƙa masa kan wannan magana da ya yi, inda mutum na farko mai suna Sadiq Rabi'u Ahmad ya ce, marasa lafiya na gida da na asibiti, Allah ya ba su lafiya, lalle akwai waɗanda ba su da aikin yi. Sai mutum na biyu mai suna Umar Faruk Abubakar ya ce, i kuma haka ne fa, ra'ayi riga, kowa da irin tasa, ni kan miliyan 10 nan tafi. Sai mutum na uku mai suna Bahir Isa Jere ya ce, Fantami zai fantama da kai kuwa, ka kiyaye malamai ko ka kwana kiyama. Sai mutum na huɗu mai suna Isa Abdullahi Ɗanƙani ya ce, ko da yake ba shi da laifi domin sanyi ya fara tattara nasa inasa mutanen a yankunan ku. Sai mutum na biyar mai suna Umar Zara Comrade ya ce, Kairat Imam auta dama har yanzu bai warke ba. Kairat ta ce bai gama shan maganinsa ba ya gudu. To wannan dai shine takaitaccen albarkacin bakunan mutane da suka faɗa game da wannan post da wannan matashi ya yi.